To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda duk tauri da baƙin zuciyar Mom sai ta fara kuka. Wannan wani kalan cuta ne haka? To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Just last night fa ta ji ƙaiƙayin nan da safe. Ta tashi ta ga ƙuraje sun feso. Yanzu kuma gashi sun dawo wani iri. Amma haukacin tsinannun ƙaiƙayi suke mata. Tana taɓawa kuma su dawo ciwo. Su fara zafi kafin ka ce mai mugun zazzaɓi ya rufe mu. Kasa daurewa yayi spank ass nata kaɗan da ya shaking like a water. Riyad ya ɗan saki ƙara. Sauke ta zuwa gefe ya tashi yana sauka da sauri ta taso don wallahi ba ta so ya bari. Tashi ta yi, ta yi rauro da fuska kamar za ta yi kuka, ta tsare shi da idanun shi. With a very softful voice ya ce, "I want to undress." Ya yi maganan yana kai hannun shi wuyan jallabiyan shi. Ya buɗe boturan yana kallon kamar yadda take kallon shi. Yana tsaye kamar za ta shige jikin shi. Zare jallabiyan ya yi. Ganin yadda take kallon shi ya sa ya kai hannun shi ya kama hannunta ya ce, "Wanna touch me? Feel free, I'm your big toy." Ya ɗora hannunta ɗaya kan ƙirjin shi. Gabaki ɗaya bai yi bacci ba. He just feeling her. He will need to protect her and to make sure bata je wajen any man ba. 'Cause she just like a 3 years old yanzu. Don anymore zai iya mata wayo. Since memory loss baya taɓa sha'awa ko buƙatan mutum. Ɗan bacci ne ya kwashe shi. Nan ya tashi daga bacci ya kalle ta har lokacin bacci take. A hankali ya shiga juya dick ɗin shi a cikinta. Har sai da ta farka daga bacci. Wannan karan sai ta yi ta kuka, hakan ya sa da ƙyar ya bar ta. Ya yi wanka ya fito ya ɗauke ta ruwan zafi ya kai ta. Wani kalan kukan banza take mai duk ta gigita shi. Da ƙyar ya samu ta yadda ya mata suka fito. Ya shimfiɗa musu dadduma ya ja su sallah da yawanci wasa take. Sai ta ga ya yi wani abu sai ta bi shi su yi. Yana idarwa ya juyo ya kalle ta yadda ta riƙe cikinta. Ta sake sakan mai kuka da sauri ya ce, "Yunwa kike ji?" Gyaɗa mai kai ta yi a shagwaɓe. Murmushi ya yi mata ya ce, "Tashi mu je, let me cook for my two jewel, the outer and inner one." Tashi ya cire jallabiyan jikin shi ya ajiye ya rage shirt. Da sauri ita ma ta fara ƙoƙarin cire rigan jikinta. Riƙe ta yi cike da so ya ce, "Wallahi kika cire I will fuck you again." How babu, let's go to my kitchen da make breakfast my Risa. Ya duka a gabanta da sauri ta hau bayan shi. Tana murmushi, she love yanda yake goya ta. Bayan shi daɗi tun jiya da ya goya ta ta ji daɗin. Buɗe ƙofa yi suka fito daidai sun fara hawa stairs. Ta kai bakinta daga bayan shi ta gartsa ma kunnen shi da take ta kallo cizo. Ihu Riyad da ya wayyo ouch. Kwashewa ta yi da dariya sosai. Ta durgo daga bayan shi ta kwasa da gudu. Tana sauka daga bene da sauri ya ce, "Stop running Joel, stop don Allah." Ya shiga binta. Guje-guje ta fara da shi. Ko zafin gudun ba ta ji. Duba da yanda ya mata. Shi kuma ya damu kar ta je ta faɗi wani abu ya same ta. Oh his baby. Ganin ta ki tsayawa. Ta maida shi shashasha. Ya sa ya haɗe rai ya juya ya wuce ya kicin ya ce, "Na fasa baki soda. Where is not friend again." Da sauri ya kicin yana tafiya kamar yayi fushi. Da gudu ta zo ta rungume shi ta baya tana dariya. Ita kawai tana son shi, tana bala'in son shi. Juyowa ya kalle ta yadda take dariya. What is nata na showing kamar ba Rashida sarkin ɗaure fuska ba. Sai ƙyalƙyala shi take yi. Dariyan she looks super adorable. A hankali da ɗan damuwa kan fuskan shi ce, "Stop running." Ya mata alamun gudu ta bi shi da kallo. Sai ta gyaɗa mai kai ta ce, "Running." Da sauri ya ce, "Yes, ki daina, is dangerous." Gyaɗa mai kai ta ya ce, "Let's go." Bude kicin ɗin yadda yake ana gyara ɓangaren shi. So everything is neat.
Kujera ɗaya cikin three chairs da ke gaban island ɗin ya ja. Ya ɗauke ta ya sa ta a kai, ya ɗauki kettle na ruwa. Ya tara ruwa ya jona a wuta 40. Ya ɗauko egg, 'cause that the only thing zai iya. Ya shiga fasawa. Sai kallon shi Rashida take. Yana da kyau sosai yanda he looks so serious. Yana cracking eggs, sai ta ji ba ta so. Wasa take so ya mata. Ko ya yi mata magana yana kallon ta da idanun shi da take so. Amma duk hankalin shi ya koma kan abin da yake. Kwantar da kanta ta yi kan island ɗin, ta sa hannunta a baki. Tana tsotsa. Ta yi wani irin innocent face, looking very sad. Kamar yarinyar da mamarta ta mutu. Sai kawai ta fashe da kuka. Da sai da Riyad ya saki one big a ƙasa. Da yake shirin cracking, ya juyo ya kalle ta, ya tsallake kwan ya taho wajenta. Da sauri. Yana kallon yadda take kuka da gasken gaske. Ya shiga taɓa ta ya ce, "Menene?" Ya hau taɓa kanta ya ce, "Kanki na ciwo ne?" Ya dago ta yana zare hannunta daga baki ya ce, "Menene? Is something wrong with you? Is my baby kicking you?" Ya yi maganan yana kai hannun shi yana taɓa cikinta. A hankali ta nuna shi da hannu. Zaro ido Riyad ya ce, "Ni ne? Ni ne na sa ki kuka?" Gyaɗa mai kai ta yi, tana ɗaga hannu alamun ya ɗauke ta. Kamar dai yadda yara ke rigima a ɗauke su. Da sauri Riyad da za ka ɗauka bi ta zaizai ya ci a jikinta, tsabagen yadda yake jin ta a ran shi. Ya ɗauke ta. Kulle ƙafafunta ta yi a waist nashi. Kai tsaye ta kai bakinta kan nashi. Shiru Riyad yana kallon ta. Buga ƙofan kicin ɗin da aka yi ya sa ya juyo da kanshi da sauri. Ya yi ido ido da Halima da ta shigo. Daidai yana sakin wani involuntary sound. Yana ƙanƙame pussy nata. Yana exploding in her pussy, jikinsa na wani jerking. Da sauri ya ɗauke ta yana juyawa da ita ba tare da ya bari Halima ta ga jikinta ba. She can see his nakedness, but not Rashida. Ya juya ya kalli Halima da take tsaye gaban boxer ɗin shi da ke kusa nan wajen ƙofar. Strictly ya taho ba kunya yana riƙe da dick ɗin shi that is still erect and dripping, ya ce, "Who gave you permission to shigo side ɗina? Get out." Ba taɓa tunani ko tsammani cewa Riyad zai iya cin wata haka ba. Yanda zuciyarta ya kama da wuta bata san sanda idanuwanta suka shiga ƙuna ba. Cikin mahaukacin kishi ta ce, "Na shigo ɗin. Ai isa da iko ta sa na shigo tun da kai mijina ne. Ba dadurona ba. Jiya I called you ka ce min baka cikin mood. Look abin da kake yi." Ta nuna Rashida da ta turo baki tana kallon Halima da ta ga tana magana da Riyad ɗinta. Halima ta ce, "Wannan menene?" Ya ce, "Get out." Kallon shi ta yi ganin yadda fuskan shi ya sa ta juya za ta tafi. Shi ma Riyad ya juyo, kawai ganin Halima ya ta biyo ta gaban shi da gudu. Ta yi kan Rashida da ke tsaye a wajen har lokacin. Ta daga hannu za ta kai mata duka, karab Rashida ta riƙe hannunta. Halima ta kasa ƙwacewa. Duk da tana da memory loss, but ƙarfinta na nan. Haɗa rai Rashida ta yi tana turo baki cike da fushi. Ta wani tura Halima baya da ƙarfi, hakan ya sa Halima ta ga egg da Riyad ya fasa a ƙasa. Wajen ya wani jata ji kake tim. Rashida ta wani fashe da dariya tana tsalle tana clapping. Da sauri Riyad ya yi wajen. Rashida da yake mugun jin da ita ya rungume ta ce, "Stop jumping, Jawan. Mu je, mu je." Ya kama ta ya wuce da ita sama. A ɗakin shi ya sa ta ya rufo ƙofa. Ya sauko ƙasa ya samu Halima ƙasa. Inda take tana kuka sosai mai tsuma zuciya. Ya rungume hannun shi yana kallon ta ya ce, "Today should be the last day da zaki shigo side ɗina idan ban neme ki ba." Cikin fushi ta tashi ta ce, "Tunda ka ajiye ta kana abin da ka ga dama." Dan taɓe baki ya ce, "What do you expect? Kamar yadda na aure ki haka na aure ta. Yadda nake baki hakkin ki haka ita ma nake bata. Out." Ya nuna mata ƙofa ya ce, "I will see you in 2 days." Tashi ta yi tana tahowa tana ji kamar ta kashe shi. Ta wuce ta fita. Daidai sarkin gida yana zuwa da breakfast da Amma ta aiko musu. Mun ɗan yi waiwayen baya ne lokacin tana cikin lost memory. Yanzu za mu ɗora. Shigowa ɗakin doctor da nurse mask da hand glove. Yanda ya ga condition na mom ya sa ya cewa za ta kira. Who is next of kin nata? Rasa wanda za ta kira ta yi don ba ta da mama, ya sa ta kira babanta ta gaya mai ga ta hospital, ya ce zai zo. Wato idan Allah ya tashi kama mugu, within blink of an eye zai iya hakan. Wani irin worsening condition na mom yake as minute Goes by. An mata allurai na kashe ƙaiƙayin da kashe zafin. Amma kaman ƙarawa ake. Gashi yadda take susa jini na fita, yasa aka ɗaure hannayenta. Azaban ya mata yawa ta fara ihu da kuka. Babanta da ya biyo available flight ya zo, da ya shigo ɗakin da take ita kaɗai, sai ya juya da gudu ya ce, "Subhanallah." Sai kan jikin shi na mugun tashi. Ƙurajen sun haɗu sun yi dot dot, ga su a gaban vagina ta da ya gani a buɗe. Ya kalli nurse ya ce, "Mene haka? Me suka fito mata haka?" A nutse nurse ta ce, "Sir, ‘yarka na da genital herpes. Ba mu taɓa samun wanda is serious haka kamar nata ba, sir." Sosai Papa ya ce, "Wani irin genital herpes? Me zai kawo mata?" Ihu mom ta yi, "Wayyo Papa. Papa, ka ce su kwance min hannu kan na haukace, su banni na sosa. Papa, ka taimake ni." Juyawa Papa yana kau da fuskan shi don baya fatan abin da zai sa ya kalli wajen. Ya taho wajejen kanta yana kallon na gefen lips nata zai taɓa ta. Da sauri nurse ta ce, "Kana taɓa ta za ka ɗauka. Ka saka gloves." A ruɗe Papa ya koma baya yana kallon ta ya ce, "Me ya same ki haka, Hajara?" Kuka sosai mom take, ba za ta iya faɗa wa Papa yadda ta samu ba. Yanda take yi yasa a nutse Papa ya ce, "Hajara, kina da hannu a sa ma kishiyar ƙanwar mijinki HIV ko baki da shi?" Kallon mahaifinta mom ke yi tana kuka sosai. Ta kasa magana. Papa ya nuna ta ya ce, "Wallahi wallahi ki ji tsoron haƙƙin mamaci da ‘yarta. Tell me the truth today, do you have hand did you conspire da Jummai?" Gidan Baba kai ta yi ta ce, "Ni na yi initiating plan ɗin, Baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Baba ya faɗi ya ce, "All my life ni lauya ne. Ni ne har na zo muƙamin da nake a yau. I have seen so many evil people da sauransu. Har da waɗanda intentionally suke ma wasu wayo su kwanta da su, su ba su HIV. But naki, Hajara, is different. Kin kira mai HIV, kika sa sirinji kika jawo jininta. Kika ba da aka je aka juyewa mai ciki a jiki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaico. Hajara. Hakika hadisin Annabi ya tabbata inda aka rawaito ya ce, lallai Allah yana ma azzalumi talala. Duk ran da Allah ya damƙi azzalumin nan, wallahi babu mai ceton shi. Hajara, I can't save you today, I can't. Haƙƙin yarinyar cikin nan da haƙƙin wacce ta mutu ke binki." Mom na kallon shi tana kuka ta ce, "Baba, zan warke fa." Sosai Baba ke kallon ta, sai kawai ya tashi ya ce, "Ina da meeting, I will pay anything. Zan bar musu kati, har abinci ana baki. Allah baki lafiya." Yayi ƙofa, mom na ihu, "Papa, Papa," amma ko waigowa bai yi ba. Tun jiya nan da ta yi bacci take bacci har yau. Yanda ya tsorata har sai da ya kira doctor. Ya ce mai is normal. Dama day two maganin brain magani ne that put patient into sleep don su yi aiki a kanta kar ya damu. After one ya shigo ɓangaren. Yau da ya announcing a fada zai sauka. Sai ya ji kaman kaya sun sauka a kan shi. Sai nashi ya shiga ya wuce sama ya buɗe ƙofa. Bacci take. But sai ya ga bakinta is moving. Da sauri ya yi wajen ya zauna a bakin gado. Ya taɓa ta ya ce, "Jawal." Ganin bakinta ya ci gaba da motsi ya sa ya kai kunnen shi bakinta da sauri. "Mom, Mom, dan Allah kar a kashe ta. Kawai dai a je a wurgar da ita can wata uwar duniya." Da sauri ya kalli Rashida, sai ya ƙara mai da kunnen shi saitin bakinta. Sai ya ji ta canja murya zuwa na namiji ta ce, "Kashe wayan Halima ba ta da hankali." Bala'in faɗuwa gaban Riyad ya ɗago da kanshi yana kallon ta. Sai ya sake mai da kanshi ya ji ta muryar mace ta ce, "What do you do with her?" Ci gaba da maimaita maganan ta yi. Repeat. Da ya sa ya shiga ɗago ta. Yana girgiza ta ya ce, "Jawal, Rashida." Amma shiru, bakinta kawai maimaita maganganun suke. Wayan shi ya ciro ya shiga kiran doctor yana gaya mai. Doctor ya ce, "Alhamdulillah. She is regaining memory nata ne. Mai da ta ka kwantar, idan tana jin sanyi cover her and let her be, za ta tashi lafiya. Daidai insha Allah." Maida ta ya rufe, sai kuma kawai ya ji ba zai iya daurewa ba. Ya fito ya sauka ƙasa, direct side na Halima ya wuce. Ran shi a ɓace. Masu announcing sun shi ko gamawa ba su yi ba. Ya faɗa side ɗin ya wuce falo. Bayan yana mata massage, yanayin fuskan shi yasa kowa ya watse, ta haɗe rai tana ɗauke kai. Don haushinsa take ji. Gabanta ya bai ɓata lokaci ba ya wani fisgo ta yana twisting hand Ta baya sai da ta yi ihu ta ce, "Me haka?" Jikinta na ɗan rawa ganin yanayin shi ta ce, "Karya ni za." Ganin yanayin idanun shi yasa ta kasa magana ya ce, "Kina da hannu a ɓatar Rashida?" A yanda tambayan ya daki kanta, bata san sanda bakinta ya shiga rawa ba. Ta kasa magana. Wani irin hankaɗa ta Riyad ya yi sai da ta yi mummunan faɗi. Ya yi ihun da gidan ya amsa ya ce, "Did you have hand in kidnapping Rashida?" Rawa jikin Halima yake ta kasa magana. Kalle-kalle Riyad ya shiga yi. Ganin plate ya sa ya ɗauka ya buga a ƙasa. Ya duka ya ɗauki wani sharp ya yi kan Halima da shi. Kamar zai cika mata ta mutu. Ihu ta yi ta ce, "Wallahi zan gaya maka gaskiya. Kar ka kashe ni." Tsayawa yana kallon ta. Hakan ya sa ta ce, "Yes. Ni na kira mom ɗina ba ta yi komai ba. Sai kawai na gwada nambar mom naka na ji ya shiga. I told her na tsani matanka. Ta ce kan na damu, she knows what to do da ita da abba na. Da mommy na suka yi komai. Wallahi ni ina gida, I was even crying. Ina ce musu kar su kashe ta, ba su ji ba. Na ce ni kawai su sa mata H. Tas Riyad ya kwashe ta da mari. Kawai ya shiga dukan ta ya ce, "Did you know my wife is pregnant da ɗana?" Da kira kira aka shigo yasa aka wuce da Halima gidan yari. Ya shiga kiran 'yan sanda, Waziri na zaune 'yan sanda suka zo suka ɗauke shi. Da matarsa da ita da Halima aka wuce da su solid evidence. Gogo kuka take ganin gidanta, gidan da ta taso ciki an maida shi gidan makirci. Mom na kuka kawai sai ta tashi mom. "Rashida, Rashida," amma ta buɗe ƙofa ta fito. Da sauri Papa ya haɗe hannayen shi ya ce, "Rashida, dan Allah ku yafe mata. Dan Allah ki yafe mata." A hankali Rashida ta ce, "Abin da ni ta min na yafe. Banna mama na suka haɗu a lahira sai su zanta." Tana maganan ta wuce, Papa ya bi ta da kallo. Cike da tausayin ‘yarsa, amma ta ce, "Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Allah ya bata lafiya." Ita ma ta bi bayan Rashida. Muji ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Ya yi gaba a hankali Riyad ya ce, "Allah ba ta lafiya," shi ma ya wuce. Munir biye da shi suka fito. Daidai Muji zai shiga mota wayan shi ya hau ringing. Ciro wayan yayi, ganin bai gane lambar ba ya sa ya ɗauka. Daga ta ɗaya ɓangaren ya ji an ce, "This is Chief Warden Officer na gidan yarin mata da ke nan Abuja. I called regarding wata inmate namu mai suna Jummai. So muna nan asibiti da ita saboda condition nata ya gagari clinic namu na prison. Likitocin sun buƙaci next of kin nata. Ta ba da sunanka." Cike da ɓacin rai Muji ya ce, "I'm not her next of kin. Ta kira family nata mana." A'a. A dan hankali mutumin ya ce, "Ex-wife naka ne sa, tsohuwar matanka. Can you come? 'Cause condition nata is something else." Dan shiru Muji yayi yana tuna mom da suka gani yanzun nan. Sai kawai ya ce, "Ina ne wani wards? A&E." Zare wayan yayi daga kunnen shi. Ya kalli Riyad da Munir da ke kallon sa ya ce, "Mu je General Hospital. I will explain idan muna hanya." Shiga mota suka yi har General inda mutumin ke jiran su. Rashida ta yi tsaye tana kallon same A&E da aka kwantar da mahaifiyarta. Nan aka kawo Jummai ita ma. Mutumin ya ce, "Doctor sun ce tana da hepatitis B and C. Banda haka akwai HIV. Sannan da wani extreme ciwon ciki that has to do with liver nata. Saboda hepatitis ɗin." Murmushi Rashida ta yi. Hawaye na faɗowa daga idanuwanta na farin ciki. Ta ƙara imani, mugayen mutane fools, Allah baya kama mugu a duniya sai dai lahira with their wrong. Kalli yadda Allah ya maida mutanen da suka yi hurting mamanta. Hannun da ta ji an riƙe da sauri ta ɗago kanta. Riyad ne yana kallon ta a hankali ya ce, "If you don't wanna go inside, za mu iya tafiya." Da sauri Muji ya ce, "Yes." Kallon su ta yi sai kawai ta ce musu, "Ina so na je." Sosai Riyad yake kallon ta. Sai kawai ya wuce ciki da ita. Yana riƙe da hannunta har lokacin suna bin bayan mutumin. Ihun Jummai kawai ake ji da sumbatu. Da wasu officers mata a gefen gadonta. An sa mata handcuff a hannu ɗaya. Ta riƙe cikinta, ƙafafunta sun kumbura saboda hepatitis ɗin. Duk da bata iya buɗe idanu da kyau, but tana ganin su ta gane su. Ta wani yunƙuro kamar tiger da sauri. Riyad ya maida matarsa baya, matan police ɗin na maida ta gado. Jummai ta ce, "Wallahi ita ce ta samun HIV saboda na saka ma uwarta. Ki faɗa mutane yadda kika sa mini, 'cause ban taɓa kwana da wani ba ban da mijina."
Hannunta Rashida ke kallo da akwai wani ƙaton ciwo a waist nata da ya soma warkewa. Ta kalli officer ta ce, "How did she get that one?" Da sauri ya kalle ta ya ce, "Oh, ta ce wai ran da za a kai ta police station daga fada, handcuff da aka sa mata ya ji mata ciwon nan." Murmushi Rashida ta yi a ranta ta ce, "Maybe that how she got the HIV." Duk wani ƙarfe ko allura, idan jinin mai HIV ya taɓa shi, virus ɗin na zama a kai for 50 days kafin ya mutu. Sai sa aka hana amfani da any sharp object wani kuma ya yi amfani da shi. Muji da ke kallon yadda Jummai ke yi tana riƙe cikinta da ke masifar ciwo ya ce, "I'll give you family number ta kira shi. I have nothing to do here." Yana da lambar 'yan gidansu suka juya. Jummai na ihu, "Wayyo cikina. Ta ya zan yi rayuwa da HIV da hepatitis da liver da ciwon ciki? Kuma alluran mutuwa cikina, wayyo cikina. Azaban ya mun yawa." Tana faɗa hawaye suka biyo daga idanun Rashida. Tana tunawa da mama, Allah ya biya wa mama haƙƙinta. Alhamdulillah. Wannan karan motan shi Riyad ya da Rashida ya buɗe mata ta shiga. Tana ɓoye fuska. Sai kuma ya shiga ɓangaren direba, su Mom suka shiga mota ɗaya. Munir na ja kowa ya tafi. Sun yi nisa a hanya ya kalle ta, ganin yadda take kallon hanya ya sa ya ce, "Me ciki?" Da sauri ta kalle shi sai kuma ta ɗauke kai. Murmushi ya yi, ya miƙa hannun shi yana kama nata, a hankali ya ce, "Rashida." Faduwa gaban ta yi. Da sauri ta ce, "Mhm." A hankali ya ce, "Ina son ki Rashida sosai." Dan ɗago da kanta ta yi ta kalle shi, shi ma jiyo ya kalle ta. Yana murmushi. Kafin ya mai da kanshi a hanya ya ce, "Ba za ki ce kina sona ba? Ko har yanzu ba ki sona?" Da gangan ta ce, "Eh." Murmushi ya ce, "But memory loss, Rashida loves me. Kaman ba gobe." A kunyace ta manna kanta jikin glass ta ce, "Ka daina tuna min." Dan murmushi ya iya shiru, sai can ya ce, "Zan sauka daga kujerar sarauta." Da sauri ta kalle shi, limshe idanu ya ce, "I want a peaceful life away from all these schools. I was environment da ke da yarana za ku taso peaceful da Munir and Amina. Na riga na yi applying for transfer naki na school. Mrs. Bugaje ta ce min on Monday na zo na amsa. I want us to settle down a any Muslim country of your choice. Ko Dubai, Qatar, Saudi ko Oman, wanne kike so, wife?" Shiru ta yi sai kuma ta kalle shi a hankali ta ce, "Idan sabida ni ne zaka sauka a matsayin sarki, kar ka yi. I can protect myself. Beside, ka ga makomar mugayen. Na riga na yafe komai nima. I want to open a new chapter. I want to work on how to be a better person for myself and my baby. Work on how to be more forgiving and less stubborn. So kar ka sauka, kaji?" Dan murmushi yayi yana ƙara matsa hannunta. Ya ji daɗin maganganunta sosai, a hankali ya ce, "You are not the only reason ni ma bana son sarauta. Jawal, please ki banni na sauka, kin ji?" Yana mai kai ta ce, "Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi." A hankali ya ce, "Amin. Baki ce kina so na ba." Fuske hannunta ta yi tana kallon window. Tana murmushi. Haka har suka yi gida tana tuna komai da ya faru a gidan. Parking ya yi fito ya zagayo ya buɗe mata yana kallon ta. Fitowa ta tana ɗauke kai, bai ce mata komai ba. Suka wuce. Har ƙofa ya buɗe ita ta fara shiga. Suka wuce har ƙofa ya bi ta ita ta fara shiga. Ya biyo ta a baya yana rufe ƙofar. Za ta wuce kawai ta ji ya fusgo ta. Bayan 2 years, Muhammad bin Rashid Medical University. Babban hall ne da mutane suka cika maƙil. Ga Ammi riƙe da wasu kyawawan yara da ba za su wuce 1 year ba, mace da namiji masu kama sak da Riyad. Ga Munir zaune kusa da wata kyakkyawar yarinya ya riƙe mata hannu. Ga Muji sanye da fararen glasses, dressed as a king. Ga Mrs. Bugaje da glasses ita ma. Zaune tana kallon gaban Riyad, shi ma da ya shiga ta alfarma yana kallon gaban hall ɗin. Daidai nan speaker ya ce, "I will call an overall best student in medicine this year 2024. Ladies and gentlemen, can we give a standing ovation for Dr. Mrs. Rashida Al-Mustapha Riyad?" Aka tashi ana tafi, yaran na tafi. Sai ga Rashida ta fito sanye da graduating gown nata. Ta yi bala'in kyau. Kamar bata haihu ba, ta taho tana tafiya a hankali. Kowa na gaisawa da ita, ana tafi kamar ba gobe. Barin Madiyar da ke tafi da su Ammi da mahaifinta. Ta karɓi award nata da certificate nata. Aka bata podium ta yi award nata da certificate nata. Aka bata podium ta yi magana, tsayawa ta yi, kowa ya koma ya zauna. Ta kallo inda Riyad yake zaune.
Ajiyan zuciya ta sauke da kowa ya ji a natse ta fara turanci mai bala'in daɗi ta ce, "This award and certificate is for my late mother." Aka fara tafi again. Ta sake yin shiru, hawaye na ƙoƙarin zubo mata a ido. A Hausance ta ce, "Mama na, na zama likita yau. I did it, mama." Hawaye ya sake faɗo mata. Aka bata tissue ta goge ta ce, "Mahaifiyata da ta haife ni has HIV. Ta haife ni da shi. Ta yi protecting ɗina, ban samu ba. I want to become a doctor because of my mother. Ita ce inspiration, motivation and everything nawa. I wanted to become a doctor to cure my mother, but she died." Ta yi shiru, kowa na hall ɗin kallon ta yake. A hankali ta ce, "Thanks to super supportive husband ɗina. His love, support and care ya sa na zama doctor da support ɗin the best second mother ta Allah ya bani yanzu, my Ammi." Amma ta share fuskanta ta ce, "The support ɗin babana, my cousin," ta kalli Munir ta ce, "and my mentor." Ta yi shiru sannan ta ce, "This is for all of you and for my twins Zainab and Zayyad." A hankali ta ce, "Thank you." Tafi aka shiga mata, ta juya za ta tafi. Dubai President ya tashi da sauri. Aka sa ta tsaya a natse ya ce, "Call your family to the podium." Ihu aka fara a hall ɗin. Tasowa Amaryar Munir da matarsa Muji da Mrs. Bugaje duk suka yi. Suka zo hall ɗin sai tafi ake. Yaranta suka rungume ta, ta ɗauki Zayed, Riyad ya ɗauki Zainab. President ya ce, "Ina so ku shaida cewa sabon hospital da na gina na bawa this best student Mrs. Rashida Al-Mustapha Riyad shi." Ihu aka fara ana tafi. Rashida ta fashe da kuka, President ya ce, "With a brand new car, a plot of land and a house plus scholarship from government ɗina to further your study anywhere kike so around the entire world. Plus all expense paid trip to 10 countries of your choice." Ihu ake, Riyad sai ya ji hawaye ya zubo mai. Amma ta fashe da kuka. She wish mama was here to see Rashida. President ya ce, "A good daughter like you and a brilliant student like you deserve the best. Go, my dear, excel in life. Barakallahu fiki. Allahumma barik." Rashida ta yi kuka ranar, ta yi kuka har sai da Riyad ya fara mata faɗa saboda yadda yaransa suka fara kuka. Yau ta yi kewan mama. She wants mama to see all of these things. She wants mama ta saka English sofa works da gwaggwaro da zai taɓa silin. Allah sarki mama, Allah ya ji kanta, Allah ya sa mu cika da imani, amin. Gida suka koma inda aka shirya mata graduation party. Ta nan kiranta, but not mugu. Ganin haka ya sa Riyad ya ja ta jiki and makes her super happy. Ya goge damuwan kafin su yi wanka su fito and continue the party. To alhamdulillah, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafin. Kuskuren da yake ciki Allah ya yafe mana.